A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kasuwanci. Ma'anar kasuwanci shine saye da sayarwa, ka bani kuɗi in ba kaya ko in baka kuɗi ka ban kaya, shine saye da sayarwa a taƙaice. Wannan ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Ta'diru, mujalladi na 2, shafi na 574, yake cewa shi saye da sayarwa duk wanda ya ga yana yin shi, gashi nan ya ba da wani abu na kuɗi an ba shi wani abu na kaddara, ko kuma ya ba da wani abu na kaddara an ba shi wani abu na kuɗi, wannan izza ne da karama za a samu a cikin al'amuran rayuwa. Idan kuma mace ce ta ga ta sayi wani abu ko ta sai da wani abu, lallai haƙiƙa ɗaukaka ne zai same ta, kuma mai yiwuwa ƙila za a samu riba mai yawa a cikin harkokin da ake ciki. Lallai saye da sayarwa a cikin harkar rayuwa haƙiƙa shi ne harkokin da suke haɓakar da watan gurare. Aka kasa dukiya kashi 100, 99 an ba 'yan kasuwa. Saboda haka Allah maɗaukin sarki yana cewa wa qala allazi ishtarahu min Misra limra'ati akrimi masawaihu. Wannan aya suke ɗauka Jafaru Sadiki su Muhammadu bin Sirina su Muhammadu bin Shaina suke ganin lallai haƙiƙa duk wanda yake kasuwanci to Allah zai girmama al'amuran da yake yi, kamar da ya zo a cikin suratul Yusuf aya ta 21 zuwa ta 22. Wallahu a'lam.